Allah ta'ala ce ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah yana tare da masu taƙawa. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani cewa gare shi za a tattara ku. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala yana sane da dukkan komai. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala yana ganin komai. Ku ji tsoron Allah, ku sani za ku gamu da Allah. A yi wa muminai bishara. Ku ji tsoron Allah, ku san zuwa gare shi za a tattara ku. Ku ji tsoron Allah, Allah yana sanar da ku dokokinsa. Allah masani ne da dukkan komai. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi. Ku ji tsoron zumunta kada ku yanke ta. Allah ta'ala yana dakon ku, ya san halin da kuke ciki. Alhamdulillahi mil'a ma fil ardi was sama. Alhamdulillahi adada ma ahsa kitabu. Alhamdulillahi mil'a ma ahsa kitabu. Alhamdulillahi adada kulli shay. Alhamdulillahi mil'a kulli shay. Alhamdulillahi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbi. Bayin Allah, huɗuba farko a wannan masallaci tana magana akan taqwa, madarasatu taqwa. As-sawmu madarasatu taqwa. Azumi jami'a ce, makaranta ce da ake fita da certificate na samun tsoron Allah. Wannan tsoron Allah da ake gaya mana, mu ji tsoron Allah, mu girmama Allah, mu bi dokokin Allah, gaba ɗaya addinin an gina shi ne akan wannan taqwa din. Shi yasa azumin ma gaba ɗaya makasudin yin sa domin a samu taqwa din ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sannan duk wasu matsaloli na rayuwa ana fita idan an samu taqwa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku domin ku samu taqwa. Da haka ina yi wa kaina wasiya, ina yi mana wasiya baki ɗaya da mu ji tsoron Allah ta'ala a fili da ɓoye da kuma a fake da fili, domin tsoron Allah ta'ala shine mafi karamcin abin da muka ɓoye, shine mafi ƙawar abin da muka bayyana, shine mafi darajar abin da muka yi tanadi, shine mafi alherin abin da muka yi guzurinsa. Allah ta'ala ya ce ku yi guziri, mafi alherin guziri shine tsoron Allah. Domin abin da ake nufi da tsoron Allah shine yin biyayya ga abubuwan da Allah ta'ala ya ce a yi tare da imani da neman lada ta hanyar yi na yi bari na bari. Mai tsoron Allah shine wanda yake aikata abin da Allah ta'ala ya sa shi, yana mai imani da Allah da gasgatawa da alƙawarin da Allah ya yi na sakamako ga waɗanda suka bi abin da Allah ya ce a yi, kuma yake hannuwa daga abin da Allah ya hana tare da imani da tsoron cewa zai gamu da azabar Allah idan bai hannu daga abin da Allah ya hana shi ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya al'amarinsa su zama mai sauƙi. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma ya zo masa da arziki ta inda baya tsammani. Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa, wanda su ne masu kyautatawa. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai sanya muku rariya wanda za ku dinga tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da ita, kuma zai kankare muku zunubanku. Idan kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, babu wani kaidi na kafirai ko na maƙiya da zai cutar da ku da komai. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa zunubansa kuma zai girmama masa lada. Mafi girma abin da Allah ya ta umarni da shi a cikin Alƙur'ani, in ka duba Alƙur'ani za ka samu gurare da dama Allah ta'ala yana ta kiran mu, mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu ji tsoronsa. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku bauta wa Allah mahaliccinku wanda ya halicce ku da wanda suka gabace ku domin ku samu takawa. Ku riƙi abin da aka zo muku da shi na umarni da hani na dokokin Allah da ƙarfi, kuma ku ambata abin da ke cikinsa domin ku samu takawa. A cikin kisasi kuna da rayuwa, ya ku masu hankali, don ku samu takawa. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suka gabace ku domin ku samu takawa. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya muku wasiya da shi don ku samu takawa. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah yana tare da masu takawa. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani cewa gare shi za a tattara ku. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala yana sane da dukkan komai. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah ta'ala yana ganin komai. Ku ji tsoron Allah, ku sani za ku gamu da Allah. A yi wa muminai bishara. Ku ji tsoron Allah, ku san zuwa gare shi za a tattara ku. Ku ji tsoron Allah, Allah yana sanar da ku dokokinsa. Allah masani ne da dukkan komai. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi. Ku ji tsoron zumunta kada ku yanke ta. Allah ta'ala yana dakon ku, ya san halin da kuke ciki. Annabawan da Allah ya aiko, a cikin wa'azin da suke wa al'umma suna kiransu da su ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wa iznada rabbuka Musa, ka tuna lokacin da Allah ta'ala mahaliccinka ya kirayi Annabi Musa ya ce ani itil qaumaz zalimin, ka je wa mutane masu aikata zalunci, qauma fir'aun, su ne mutanen fir'auna, ala yattaqun, wai su ba za su ji tsoron Allah ba ne? Haka nan Allah ta'ala yake gaya mana Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun, lokacin da dan uwansu Annabi Nuhu ya musu wa'azi ya ce wai ku ba za ku ji tsoron Allah ba ne? Ni a gare ku manzo ne amintacce, ku ji tsoron Allah ku bi ni. Lokacin da dan uwansu Hudu, iz qala lahum akhuhum Hudu, lokacin da dan uwansu Annabi Hudu ya ce ala tattaqun, wai ba ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni a gare ku jakada ne amintacce, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ku yi min biyayya. Iz qala lahum akhuhum Salihun, lokacin da Allah ya aika Annabi Salih, dan uwansu ne, ya ce.
Musu ala tattaqun, wai ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni jakadan Allah ne gare ku amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min biyayya. Iz qala lahum akhuhum Lutun, lokacin da aka aika Annabi Lut, shi ma ya je yayi wa'azi, yace ala tattaqun, wai ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni a gare ku jakada ne amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku yi wato ku ji tsoron Allah kuma ku yi min biyayya. Haka nan Annabi Shu'aibu alayhi salatu wassalam yace wa mutanansa ala tattaqun, wai ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ni a gare ku jakada ne amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi min biyayya. Allah ta'ala ce kai dukkan ma al'umma na musu wasiya, wal qad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasiya, wato ta bada umarni ga waɗanda aka bawa littafi da ku da wanda suka gabace ku cewa ku ji tsoron Allah. Allah ta'ala duk tanadin da yayi na shiga aljanna da tanadin da yayi na tsera daga wuta, duka Allah ta'ala ya gina shi ne akan waɗanda suka ji tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi maqamin amin, lalle masu tsoron Allah suna da matsayi, suna wani matsayi amintacce wanda babu tsoron gushewa, babu tsoron karewa, babu tsoron tafiya daga gurin. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im, lalle masu takawa suna cikin aljanna kuma suna cikin nashe nashe na ni'ima. Haka Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lalle masu tsoron Allah wanda suka zo da certificate din tsoron Allah ranar alkiyama suna cikin aljanna da marmaro na ruwa da za su samu wanda baya yankewa. Haka Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah suna cikin aljanna kuma suna cikin wani gulbi da ke gudana, akwai na zuma, akwai na giya, akwai na madara, akwai kuma na ruwan da baya tsami. Haka Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah suna cikin iniyoyi kuma suna cikin marmaro na ruwa da baya yankewa. Ya bayin Allah, a dunkule, a mulmule, a cura, a lailaye, in an ce ka ji tsoron Allah ana nufin ka siffatu tsakaninka da Allah da wasu siffofi guda biyar ta hanyar girmama shi da ƙaunarsa da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa da bauta masa da ikhlasi. In an ce ka ji tsoron Allah ta hanyar ka bi dokokinsa, ana nufin in ya sa ka yi, ka tashi ka yi, in ya hana ka, ka hannu, in ya baka, ka gode, in baka samu ba, ka yi haƙuri, in ka yi laifi, ka ɗaga hannunka ka durƙusa a gabansa ka nemi afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa. In mutum ya aikata waɗannan guda biyar tsakaninsa da Allah, ka so Allah, ka girmama Allah, ka yi kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa, ka bauta masa da ikhlasi, ta ɓangaren dokokinsa kuma ya baka umarni ka yi, ka tashi ka yi, ya hana ka, ka hannu, ya baka, ka yi godiya, ya hana ka, ka daure ka yi haƙuri, ka aikata laifi, ka nemi gafara da afuwa, ka yi nadama. To wannan shine wanda ake kira mai takawa, wanda ya gyara tsakaninsa da Allah, ya kuma gyara tsakaninsa da dokokin Allah, sannan ya gyara alaƙarsa da kansa, ya kuma gyara alaƙarsa da bayin Allah. Domin abin da ake kira takawa, wani bawan Allah cikin manyan malamai ya dunkule ta, yace hi an ta'amala bi ta'atillah, kai biyayya kawai ga Allah, kamar yadda mai Akhdari yace wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi. An ta'amala bi ta'atillah, kai aiki da da'ar Allah, ala nurin min Allah, bisa samun haske da bayani daga Allah, tarju thawaballah, kana neman lada a gurin Allah, wa an tatruka ma'asiyatallah, kuma kai watsi ka fita sha'anin saban Allah, ala nurin min Allah, saboda samun haske daga gurin Allah na baya son ayi wannan abin, takhafu iqaballah, kana tsoron gamuwa da azabar Allah. Allah ta'ala ce ku yi gaggawa, ku yi sauri domin samun gafara daga mahaliccin da kuma aljanna wanda fadinta ya walci sammai da ƙasa, an yi tanadinta ga masu tsoron Allah, waɗanda suke ciyar da dukiyansu a fili da ɓoye, a cikin tsanani, waɗanda suke haɗiye fushi, waɗanda suke afuwa ga mutane. Allah yana son masu kyautatawa, waɗanda idan sun aikata laifi ko sun aikata alfasha ko sun cuci kawunansu, sai su tuna Allah, su nemi gafaran zunubansu, kuma sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah, ba sa dogewa akan abin da suka aikata kuma suna sani. Alqur'ani, Allah ta'ala ce shiriya ne amma ga masu tsoron Allah, yace kuma gargaɗi ne ga masu tsoron Allah, kuma yace an yi tanadin aljanna ga masu tsoron Allah, yace wannan bayani ne ga mutane da kuma shiriya da gargaɗi ga masu tsoron Allah, kuma yace ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah, yace kuma ka yi haƙuri, haƙiƙa ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah, yace aljanna an kusanta ta ga masu tsoron Allah, yace tilka darul akhirah, ita kanta gidan lahiran nan da ake ta magana, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi, na sanya ta ne magajiya, za a gaje ta ga waɗanda ba sa nuna jiji da kai da takama a ban ƙasa, wala fasadan, kuma ba sa barna. Sai Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah. Hadha zikrun, Allah ya ce wannan ambato ne, tunatarwa ce, jan hankali ne, faɗakarwa ce, wa'azi ne. Wa innal muttaqina la husna ma'ab, lalle waɗanda suka ji tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma. Kuma yace wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, lahira gaba ɗayanta wanda zai more ta, a duba cikin certificate ɗinka da ka zo da shi lahira a samu tsoron Allah a ciki. Yana cikin siffofin masu tsoron Allah imani da Allah da mala'ikunsa da littattafan Allah da manzannin Allah da ranar lahira. Ya shiga cikin imani da Allah yadda da amincewa da hukunce-hukuncen Allah na yin gaba da wasu, da yin bayar da wasu, da bawa wasu, da hana wasu, da ɗaukaka wasu, da aje wasu, da faranta wasu, da bakanta wasu. Waɗannan juye-juyen da Allah yake duka mun yadda shine hukuncin imani da kaddara. Yana daga ciki kula da sallar farilla akan lokacin ta guda biyar, da kula da nafilfili, da kuma bayar da zakka waje ta zama ta wajibi, da yin sadakoki domin neman yardan Allah. In mutum ya ɗauki alkawari ya cika, in zai yi magana yayi gaskiya, in an jarabce shi yayi haƙuri, in an ɗora masa amana ya riƙe Amana, ya kyautata kuma ya yi adalci. Waɗannan su ne suka yi gaskiya kuma su ne masu tsoron Allah. Yana da cikin amfani da moriyar da masu tsoron Allah za samu na farko shine Allah yana son su. Duk wanda aka ce Allah yana son sa to ya haye. Saboda Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Sannan Allah ta'ala ya ce wato waɗanda suke da karamci a gurinsa, masu karama a gurin Allah, su ne masu tsoron Allah. Yace in awliya'uhu illa almuttaqun, inna akramakum indallahi atqakum. Waɗanda suka fi girma, suka fi karamci a gurin Allah, su ne waɗanda suke masu tsoron Allah. Sannan Allah ya ce yana tare da su. Wanda Allah ya ce yana tare da shi, wato wannan yana tare da shi din wata daraja ce ta musamman, wani lasisi ne na girma, wani award ne, wata daraja ce. Allah ya ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani Allah yana tare da masu takawa. Sannan Allah ya ce su ne waliyansa. Allah yana da waliyai, shedan ma yana da waliyai. Yadda ake bambance waliyin Allah da waliyin shedan: waliyin Allah shine wanda ya imani, yana da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. Duk wanda ya riƙe imani, ya riƙe takawa, aka ga yana bin dokokin Allah, aka ga yana girmama manzon Allah, yana girmama sahabban manzon Allah da matan manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah da iyalin manzon Allah da malaman musulunci da tafan musulunci, duk wani abu mai daraja yana bashi darajarsa, ya san girman manya, yana tausayawa na ƙasa, yana kyautatawa iyalansa, yana tarbiyyantar da ƴaƴansa, yana kyautata almajiransa, yana da kishin musulunci, yana farin ciki da ɗaukakan musulunci, yana baƙin ciki da ci bayan musulunci, yana wato ainihin murna da dukkan wata doka da Allah ta'ala ya turo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gasgata duk wani labari da manzon Allah ya zo da shi, yana yarda da duk wata doka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. To wannan shine waliyin Allah. Wannan waliyin Allah kenan. Wanda kuma kaga yana sharholiyarsa, yana keta dokokin Allah, a sa shi yayi ya ƙi, a hana shi ya ƙi hanuwa, a yi masa ni'ima ya ƙi godiya, a jarabce shi ya ƙi haƙuri, ya aikata laifi, ya ƙara laifin, ya ma halasta laifin. Da wannan da gani ba sai ya gaya maka ba cewa shi waliyin shaidan ne. Don haka ana gane waliyan Allah da takawa, ana gane waliyan shaidan da rashin bin takawa. Sannan Allah ta'ala yana azurta su da ilimi da hikima. Yace in kuka ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku rariya ta tankaɗe tsakanin ƙarya da gaskiya. Su ne waɗanda kuma suke fahimta Qur'ani, suke tadabburin Qur'ani, suke shiryuwa da Qur'ani, suke wa'azuwa da Qur'ani. Allah ta'ala ce wato hudan lil muttaqin, haza bayanun lin nas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Allah ya rubuta musu samun rahama, yace wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai, zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suke ba da zakka, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Sannan Allah yana karɓar aiki ne kaɗai daga masu tsoron Allah. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Har Abdullahi dan Umar yana cewa da na san Allah ya karɓi aiki na ƙwaya ɗaya, da na sa ran zan tsallake, kuma da na san tun a nan duniya ina da certificate na samun karɓuwa a gurin Allah. Ya Allah, mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa bismikal azimul a'zam allazi idza du'ita bihi ajabt wa idza su'ilta bihi a'tait. Allah, muna roƙonka wannan rahama da kake yi a cikin wannan wata, Allah ka sa da mu a ciki. Afuwar da kake a wannan wata, Allah ka sa da mu a ciki. Yantarwa da kake daga wuta, Allah sa da wuyayen mu a ciki. Allah, waɗanda kai musu tanadin rahama, kai musu tanadin afuwa da jin kai a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka sa da rabon mu. Allah kai mana albarka, ka yi wa matan mu albarka, ka yi wa ƴaƴan mu albarka, ka yi wa ƙasar mu albarka. Masu noma da masu kiwo da masu kasuwanci, Allah ka sa musu albarka. Waɗanda suke gudanar da ayyukansu kan ka'ida, Allah ka sa musu albarka. Allah ka yi wa ƙasar mu albarka, ka yi wa shugabannin mu albarka, ka yi wa malaman mu albarka, ka yi wa ilimin mu albarka. Allah ka lulluɓe mu da albarka ta sama, ta ƙasa, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Allah ka sa mu zama masu albarka a duniyan nan. Allah ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana mutuncin mu. Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka raba mu da talauci da tsiya, ka cire mana damuwa da bakin ciki da bacin rai. Allah, muna roƙonka ka tarbiyyantar da ƴaƴanmu, shiryayyun ƴaƴanmu ka ƙara musu shirya, kangararrun ƴaƴanmu Allah ka shirya mana da su. Allah, waɗanda suke da matsala da iyalansu, Allah ka daidaita tsakaninsu. Matar da bata wa mijinta biyayya, Allah ya sa ta dinga yi. Mijin da baya kyautata wa matarsa, Allah ya dinga yi. Wanda suka yi aure, Allah ka zuba albarka a cikin auren, ka ba da ƴaƴa masu albarka. Wanda ba su yi ba, Allah ka kawo musu maza masu albarka, ka kawo musu mata masu albarka. Waɗanda suke cikin damuwa ko ciwo ko larura, Allah ka yaye musu. Allah, muna da buƙatu tili tili, mun yi fadanci, mun yi kamun kafa, mun yi tawassali. Allah, mun durƙusa a gabanka, muna neman amsawarka, muna neman gafararka, muna neman afuwarka, muna neman yardarka subhanahu wa ta'ala. Allahumma nas'aluka al-huda, Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka min al-khair kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa ibaduka salihun, wa ma qadayta lana min qada'in faj'al aqibatahu rushda. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاة.